Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 16 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijira, wanda kuma shine yammaci na 20 ga watan 11 shekara ta 2000 miladiya. Jiya idan ba manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 196 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 197. Kafin nan akwai wani ɗan ƙaramin littafi da ke hannuna wanda wata baiwar Allah ta aiko domin a yi mata bayanin abin da ya kunsa. Rashin sa'a shine littafin baya da bango, ina jin da daɗaɗɗiyar ajiya ne, don saboda haka ya yage ta kowane ɓangare. Amma ɗan kaɗan daga cikin abin da na samu leƙawa a cikin littafin ya nuna littafin ba nagartacce ba ne, domin daga cikin abubuwan da ke ciki akwai waɗansu addu'o'i da salatai waɗanda idan mutum yana yin su, wato za a ba shi ladaban annabawa guda 40. To kaga a ce ga wata addu'a ko wani salati ko wani zikiri ko wata sallah ko ma kowace irin ibada ce wadda idan mutum yayi yana da ladan annabi guda 40, ai ka san ƙarya ce wannan. Domin annabtaka duk malamai sun yarda cewa istifa'un wa ittiba'un min Allah, wato zafi ne daga wajen Allah, laisa amran muktasaban, ba abu ba ne da mutum zai yi himma da kwazo don ya zama annabi watan wata rana. Allah yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas, inna Allah sami'un basir. Sannan akwai wata sallah da aka ce ita kuma ana yin ta a juma'ar ƙarshe cikin watan Ramadana. Wannan duk wanda ya bar salloli a baya, ko na shekaru 10 ne ko na shekaru 20, akwai wata sallah zai a juma'ar ƙarshe raka'a 4, zai karanta waɗansu abubuwa da aka ambata a nan gurin, wai za ta biya bashin duk sallolin da ya bari a baya ko nawa ne. Kaga ita ma wannan ƙarya ce, dan ba daga Allah ba ne ko manzon sa. Da haka dai littafin baya da kyau tsakani da Allah. Da abubuwan da aka ambata a cikin bidiyoyi ne waɗanda ba su da asali cikin addini. Allah ya tsare mu. Za mu tashi kan aya ta 197. Mai Allah madaukakin sarki ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Ubangiji ce alhajju, shi aikin haji ana yin sa ne a cikin ashhurun ma'lumat, waɗansu watanni sanannu, wato watan Zulqa'ida, watan Shawwal da watan Zulqa'ida da watan Zulhijja, ko Zulhijja gaba ɗayansa ko kuma Zulhijja zuwa 12 ga wata ko zuwa 13 ga wata, kamar yadda waɗansu malamai suka yi bayani. Domin ayyukan aikin haji ana yin su ne a ƙare a cikin waɗannan watanni. Duk da cewa abin bai kai wata 4 ba, wata 2 ne da rabi ko wata 2 da kwana 13, amma sai aka sa masa ashhurun tagliban, wato aka ambace su kamar cikakkun watanni ne. Waɗansu malamai kuma suka ce cikakkun watanni ne gaba ɗaya. Fa'idar khilafa da ke cikin wannan, idan mun ɗauka ana yin aikin hajji a cikin dukkan watannin nan guda uku, abin da wannan ke nufi shine mutumin da bai samu daman yin tsawaful ifada ba a ranar 10 ga wata, to yana da dama ya yi a ranar 11, 12 har 13 kaɗai, ga waɗanda suka ce daga 13 ne kawai ayyukan aikin hajji sun ƙare, ko kuma yana da dama ya yi jinkirin yin tsawaful ifada har ya zuwa ƙarshen Zulhijja, ga waɗanda suka ce gaba ɗaya watannin guda uku ne suka shafi lokacin aikin hajji. Wannan shine samaratul khilaf, ina fata an fahimta. Amma dai zance mafi inganci wanda ya fi kusa, wato shine a gaggauta aikin alkhairi, kar a bari lokacin sa ya wuce. Lalle mutum ya samu ya tsawaful ifada ranar 10 ga wata, idan bai sami haka ba ranar 11 ko 12 ko 13. To sai dai fa mace wadda take mai jinin al'ada, jinin al'ada ya zo mata, kila ba zai yanke ba har 13 ga wata ta wuce, har 14, har 15 bai yanke ba. To ko da ranar 20 ya yanke sai ta je ta tsawaful ifada ɗinta. To wannan shine amfani idan mutum ya ɗauki magana ta biyu. Ina fatan kun fahimta. Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja, dukkan wanda ya farlanta wa kansa aikin haji a cikin waɗannan watanni. Menene farlanta wa kai? Ya je miƙati ya kuma kulla niyya.
Ya ce labbaik Allahumma umratan ko labbaik Allahumma hajjan wa umratan, yana nufin kirani ko yana nufin tamattu, to ya farlantawa kansa aikin haji. Faman farada fihinna alhajja, wanda ya farlantawa kansa yin aikin haji fihinna cikin waɗannan watanni, to ga abin da zai biyo baya, fala rafasa, babu shi babu arrafasu. Waɗansu malamai sun fassara arrafasu cewa shine jima'i, waɗansu malamai sun fassara arrafasu shine cewa at-takallumu hawla al-jima', ko da yin zancen jima'i ne, yin wata magana da ke nuna sha'awar matarka, ka yi wata magana kai da ita irin maganar da ba a yin ta sai an saki labule, to bai halatta ka yi ba matuƙar ka riga ka ɗaura ihrami na yin aikin. Ina fata an fahimta. Wato kaga kenan babu sumbata, babu maganan ka shafe ta da nufin jin daɗi, duk wannan ya shiga cikin ma'anan arrafas. Fala rafasa wala fusuka, sannan kuma babu wani aiki na fasikanci da mutum zai yi idan yana cikin aikin haji. Abdullahi dan Umar ya fassara al-fusuq da cewa shine ityanu ma'asillahi ta'ala, zakewa wani aiki na ayyukan sako kowane iri. Dama can ko a kwanakin da ba na haji ba, abin da duk Allah ya haramta ai haramun sunan shi, amma haramcin yakan ƙarfafa a cikin kwanakin aikin haji, kuma musamman ga mutumin da ya riga ya kulla ihrami din na cewa zai aikin haji. Shine fala rafasa wala fusuka wala jidala, sannan kuma babu musu da juna a cikin aikin haji. Waɗansu malamai suka fassara aljidal cewa shine asibab, yawan zagayya. Amma musu na ni na ce abu kaza sunna ne, kai ka ce bid'a ne, ni na ce haram ne, kai ka ce halal ne, muna jayayya ne in kawo dalili kai ka kawo, dan mu duba mu ga ina bakin zaren yake mu bi mu duka. Wannan ba haramta mutum ba ko yana cikin aikin haji. Amma jidal wanda aka haramta, jidal kan waɗansu al'amura na duniya, musu kan wani abu na duniya, ballantana har abin ya kai ga zagi, ballantana har abin ya kai ga wato ainihin faɗa wa juna baƙaƙen maganganu, to wannan bai dace ba. Irin yadda hakan bai dace ba a kwanakin da ba na haji ba, to kuma rashin dacewarsa yakan girmama ya bunƙasa a cikin kwanaki na aikin haji ga dukkan mutumin da ya riga ya kulla niyya ta ihrami na aikin haji. Fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Malamai sun ce idan mutum ya yi ɗaya daga cikin waɗannan, menene hukuncin aikin hajjinsa? Misali, mutum ya yi magana ta jima'i amma bai sadu da matar ba, ko mutum ya yi wani aikin sabo wanda baya cikin mahazuratul ihram, ko mutum ya yi wani aikin sabo, a yayi jidali, jayayya da mutum. Waɗansu malamai suka ce sai mu duba mu gani, idan mutum kusatan matarsa yake, aikin hajjinsa ya rushe, zai zauna cikin ihrami a haka, amma sai ya rama aikin hajjin shekara mai zuwa. Waɗansu kuma wato ainihin suka ce a'a, daga lokacin da aikin hajji ya kare ai ya kare kenan. To amma sauran abubuwa guda biyu da suka shafi alfusuq da suka shafi aljidal, galibin malamai sun tafi bisa ga cewa ba sa lalata aikin haji idan ya yi sai da za a ce aikin hajjin ya lalace. Kamar misali da mutum da ihrami a jikinsa kuma sai bige da yankan aljihu a cikin turmutsutsun jama'a, ka ganin gurin ai fusuq ne, ga shi ko an ce wala fusuq wala jidala. Ko mutum gashi da ihrami a jikinsa kuma sai yayi ƙarya, ko mutum gashi da ihrami a jikinsa kuma an bashi ajiyar kuɗi sai ya mutu ya ce ba haka ba ne, ba a bashi ajiya ba, duk wannan na cikin fusuq. To idan mutum yayi wannan, waɗansu malaman suka ce hakan da mutum yayi sabo ne, amma bai bayi zuwa ga lalacewar aikin hajjinsa ba. Sai Ibnu Hazm az-Zahiri suka ce tunda Allah ce la rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj, to lalle in an samu ɗaya daga cikin wannan aikin hajji ya rushe. Sun zahafa da yawa, wannan zahafa kuma tana da amfani wani lokacin a wurare waɗanda suke ba a san mutum ya wargi. Da haka gaskiya maganar cewa aikin hajji ya rushe magana ce wadda take da ƙarfi idan an kalli zahirin nasu. Magana kuma ta cewa a'a bai lalace ba, mutum yana da sabo, to kuma wannan wani shi ma ijtihadi ne na malamai. Fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj wa ma taf'alu min khairin. Kafin mu wuce, manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari da Muslim, man hajja falam yarfus wa lam yafsuq kharaja min dhunubihi ka yawmi waladatu ummu. Dukkan mutumin da ya je aikin haji bai yi rafas ba, wato maganar saduwa da mace ko da maganar ba ta bata gudana a bakinsa ba, sannan walam yafsuk, bai yi waɗansu ayyukan sako ba a cikin kwanakin sa na aikin haji, manzon Allah ce kharaja min dhunubihi, ya fita daga cikin zunubansa ka yawmi waladatu ummuhu, kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife. Ya riga ya fice daga cikin zunubai. A wani hadisin ya ce al-hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Aikin haji da ake kira al-mabrur, warakakken aikin haji wanda aka yi shi da dukiya ta halal, Kuma ba a yi arrafas ba, ba a yi alfusuq ba, ba a yi aljidal ba, aikin haji mabrur kenan, kuma aka yi shi bisa koyarwar manzon Allah, to wannan laysa lahu jazaa'un illa aljanna, ba yi da wani sakamako sai gidan aljanna. Saboda haka aikin haji babbar ibada ce. Lalle mutum ya kasance ya yi da dukiya ta halal, domin wanda ya da dukiya ta haram bai yi aikin haji ba. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah, idan mutum ya je aikin haji da dukiya ta halal, ya ce labbaik Allahumma labbaik, Allah zai ansa masa. Amma idan ya je da dukiya ta halal, Allah zai ce labbaik Allahumma labbaik, Allah zai ansa masa. Amma idan ya je da dukiya ta haram ya ce labbaik, mala'ika zai ce la labbaik wala sa'alaik, ba ansa maka ba. Zaduka haram, ai guzurin da ka zo da shi na haram ne, kaza kaza ɗinka na haram ne, kaza kaza ɗinka na haram ne, ba ansa maka ba. Da haka wato malamai da suke cewa idan mutum ya samu dukiya ta haram sai yayi waɗansu ayyuka na alkhairi da ita yana da lada, suna da ganganci ƙwarai da gaske. Ganganci ne wannan matuƙa. Wato za mu kalli ibadoji ne, to sai mu raba su gida biyu don mu more wa mas'alar, mu ji daɗin bayani. Daga cikin ibadoji akwai ibadat badaniya, ibadoji wanda da gangan jiki ake yi, kamar sallah da gangan jiki ake yi, kamar azumi da gangan jiki ake yi. Waɗannan duka da gangan jiki ake yin su, ba da dukiya ba. Irin waɗannan ibadojin, mutumin da yake waɗansu aiki na haram yake samun kuɗi ya ci ya sha, wannan baya kawo cikas wajen karɓar wannan ibadar. Hisabin cin haram ɗinsa daban, karɓuwar wannan ibadar daban. Wani ba zai zo bai ce ai ibadar da kai ka yi ta ne da jikin da ka haɓaka shi ka gina shi da dukiya ta haram, da haka ba za a karɓi ibadar ba. Kun gane da kyau? Amma idan ibada ta zanto ibadat ne maliyya, ibada ce wadda da dukiya ake yin ta, kamar gina masallaci da dukiya ake yi, kamar gina makaranta da dukiya ake yi, gidan marayu da dukiya ake yi, sai mutum ya zo ya yi da dukiya wadda take ta haram, to wannan babu yadda za a ce wai ibadar ta inganta kuma hukuncin haramun din daban, dan aslan abin da aka taru aka yi ibadar da shi lalatacce ne. Ina fatan kun fahimta. Kuma ga wancan hadisi karara wanda za a cewa mutum ba za a ansa maka ba domin guzurinka na haramun ne. Haka ya kamata mu kiyaye wannan. Allah ya mana gaman ka. Ubangiji ta'ala ya ce faman farada fihin al-hajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Dukkan abin da kuka aikata na alkhairi, ko mun yawan sa ko mun kankantar sa, Ubangiji ta'ala yana sanar da shi kuma zai ba da hisabi akai. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fi sakratin fatakun fi sakratin aw fi samawati aw fi al-ardi yati biha Allah inna Allah latifun khabir. Wa in takun mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Ko min kankantan alkhairi ko min yawansa, Ubangiji ta'ala zai ba da sakamako akai. Shine wa ma tafa'alu min khairin ya'lamu Allah, Allah yana sanar da shi, dan haka zai ba da sakamako akai. Wa tazawwadu, idan za ku tafi aikin haji ku yi guzuri, amma fa inna khairaz zadi taqwa, mafificin guzuri shine taqwa. Ya tabbata cikin Bukhari daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi. Waɗansu daga cikin mutanen Yaman sun kasance idan za su aikin haji ba sa yin guzuri. Idan an tambaye su ina guzurin ku, sai ce mun dogara ga Allah. Sai su je Makka su rinka bara. Sai Allah ya saukar da wannan ɓangare na aya, wa tazawwadu, ku riki guzuri kafin ku bar gida. Ba wani nan ku ce kun dogara ga Allah, ku riki guzurin ku kafin ku tafi. Fa inna khayra zadi taqwa, amma kar ku manta da mafificin guzuri wanda shine taqwa. Wato kaga akwai guzuri na dukiya, akwai guzuri na tsoron Allah, kowanne ana buƙatar sa. Da guzuri na dukiya ne zaka samu ƙarfin jiki dan ka ci ka sha, ka samu ka iya tawafi, ka iya sa'ayi, ka iya jifa, ka shiga cikin turmutsun mutane ba tare da ka wahala ba. Sannan kuma da guzuri na takawa ne zaka samu kiyaye ka'idar fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Duka guda biyun ana buƙatar su. Kamar yadda ana buƙatar libas na jiki, ana buƙatar libas takawa. Warisan wa libas taqwa zalika khair, zalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Shine tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Wattaquni, ku tsorace ni ya ulul albab, ya kuma abuta hankula. Sallatin.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare shi. Tun a da lokacin jahiliya, idan Larabawa sun zo aikin haji irin wanda suke yi na wancan lokaci, akwai waɗansu muhimman kasuwanni waɗanda suke ci a lokacin kwanakin aikin haji. Daga cikinsu akwai Soko Ukaz, akwai Zulmija, akwai Zulmajaz, akwai kuma Mijanna. Shahararrun kasuwanni ne waɗanda aka san su. Kamar a cikin waɗannan ne ake baje koli a duk shekara, domin wani taro na aikin haji yana haɗa taro ne wanda yake haɗa dukkan Larabawa wanda suke zuwa na kusa da na nesa. To dukkan wanda yake da wata haja ta sayarwa yakan fifita ya zo da ita a ranar da yake ganin shine fi kowanne yawa. Da haka sai ake cin waɗannan kasuwanni. Lokacin da addinin Musulunci ya zo, sai sahabbai suka rinka kyamar, to yanzu yaya za mu je aikin haji da wata haja ta sayarwa, kuma yaya za mu je aikin haji mu ga waɗansu abubuwa ana sayarwa kuma mu rinka sayayya mu ce za mu kawo gida ko don amfanin kanmu ko don mu zo gida mu ci riba? Sai suke ganin wannan bai dace da takawa ba. Allah ko ya ce wata kuni ya ulul albab. Suna ganin bai dace ba a yi hada-hadar kasuwanci a cikin harkar aikin haji. Sai Allah ce laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Babu wani laifi a kan ku idan aka ce kun nemi falala daga wajen Ubangiji. Wannan babu laifi, neman falala ta hanyar kasuwanci, ta hanyar saye da sayarwa, babu laifi. Fa idza afattum min Arafatin, da haka idan kun gangaro daga Arfa, fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram, ku ambaci Allah ambato mai yawa a wurin da ake kira al-mash'ar al-haram. Al-mash'ar al-haram ko mu ce faɗin Muzdalifa gaba ɗaya ita ake kira al-mash'ar al-haram, ko kuma wani dutse da yake kusa da babban masallacin da na Muzdalifa a yau wanda ake kira Quza, shine kuma al-mash'ar al-haram. Don haka dai idan kun gangaro daga Arfa, bayan kun tsaya Arfa ranar 9 ga wata, to sai ku zo Muzdalifa ku kwana. Idan an zo da daddare a Muzdalifa, ba wata ibada da ake a wannan daren, kwanciya kawai ake ayi barci. Da zaran ka haɗa salloli guda biyu na magariba da isha'i jam'u ta akhir, sai ka kwanta kai barci. Idan ka tashi da asuba lokacin sallah yayi, to shikenan sai ka yi rakatan alfajr, kai sallan asuba. To da zaran ka kammala sallan asuba, wannan lokaci ne na ambatan Allah da istighfari da addu'a. Shine ake nufi da bayan, shine ake nufi da wannan aya, fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram, ko ambaci Allah a wurin da ake kira al-mash'ar al-haram, ko mu ce wannan dutsen ko mu ce Muzdalifa gaba ɗaya. Manzon Allah da ya je ya tsaya a kusa da dutsen, bai haushi ba, ya ce wa qaftuha huna wa jam'un kulluha mawqif. Ni kam na tsaya a nan Muzdalifa, duk inda ka tsaya wurin tsayawa ne, ba a ce dole sai ka zo wurin wannan dutsen ba, ba a ce dole sai ka je masallacin ba, duk inda ka tsaya cikin Muzdalifa wurin tsayawa ne. Lafazin jam' suna ne daga cikin sunayen Muzdalifa, akan ce mata jam', akan ce mata al-Muzdalifa, ko mu ce mata al-mash'ar haram. In mun fassara al-mash'ar al-haram a nan ana cewa Muzdalifa ke. Wazkuruhu kama hadakum, ko ambaci Allah kamar yadda ya shirye da ku, ma'ana irin yadda ya ni'imta ku ni'ima ta musulunci, to ku kun ku ambace shi ambato mai yawa. Wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin. Wa in kuntum min qabli, in ɗin nan suka ce mukhaffafatun min as-saqila, asalin sa innahu, lalle yadda al'amari yake, kuntum kun kasance min qablihi ay qabla nuzul al-Qur'an al-Karim, kafin saukar al-Qur'ani, la min ad-dallin, kuna cikin fata. La ɗin nan a farkon zance kamata ta zama, amma sai inna ta ƙwace mata wurinta, don haka sai aka tura ta shiga cikin khabar a madadin ta shiga cikin wato ainihin ismi. To dan sun yi turere ne ita da inna, inna kuma ta fi cancanta wajen sadara, kamar yadda muka faɗa a wajen wa in kanat lakabiratan illa ala allazina hada Allah. Waɗansu malamai suka ce wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin, ma'anarsa wa in kuntum ay ma kuntum min qablihi la min ad-dallin ay illa min ad-dallin, sai zanto in bi ma'ana ma, la bi ma'ana illa, wato kamar jumla ce wadda aka yi nafayi aka yi istisna'i. Ma kuntum min qablihi illa min ad-dallin, ai ba abin da kuka zama kafin saukar alqur'ani face cikin batattu. Haka waɗansu malamai suka fassara ayar, shine ma'anan wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin. Waɗansu malamai suka fassara inda cewa qad kuntum min qablihi la min ad-dallin, shine ma'anan in kuntum min qablihi la min ad-dallin.
Ma'ana kun kasance a da kafin saukar Alqur'ani kuna cikin waɗanda suke bata. Sai Allah ce
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Ubangiji ce summa afidu min haythu afada an-nas, sannan kuma sai ku gangaro ta inda mutane suke gangarowa, ko ku taho ta inda mutane suke tahowa. Wastaghfirullah, ku nemi gafaran Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kuna masu yawaita istighfari a gare shi. To a nan gurin da ake nufi da summa afidu min haythu afada an-nas? Waɗansu malamai suka ce bayan an zo Muzdalifa din to ku kwana a nan gurin, summa afidu, sannan sai ku taso ku taho min haythu afada an-nasu, ta inda mutane suke fitowa daga Muzdalifa akan hanyar su ta zuwa Mina ranar 10 ga wata domin su je su jefi Jamratul Aqaba. Shine afidu, to ku taho ku gangaro min haythu afada an-nasu, ta inda mutane suke tahowa, wastaghfirullah, kuna masu neman gafaran Ubangiji ta'ala. Ma'ana idan kun baro da safe za ku yi istighfari bayan kun yi sallan asubahi a Muzdalifa, mutum zai kalli alqibla ya yawaita addu'a, ya yawaita istighfari, ko kuma da farko ya yi ta addu'a, idan can lokaci yayi rana abin nan gari yayi ta kaman zai waye, sai kuma ya yawaita istighfari. Ba zai bari gari ya waye ba, sai kawai kuma ya taho sai ya baro Muzdalifa sai ya taho Mina. Idan ya taho Mina, idan ya zo zai zo ya jifa na Jamratul Aqaba, sannan ya yi yanka, sannan ya yi aski, sannan ya tafi Makka je ya tawaful ifada, kamar dai da muka faɗa jiya. Duk wanda ya ga dama ya gabatar akan ɗaya wannan babu laifi, amma dai wannan su ne ayyukan da za a yi. To shi mai waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi kenan da wannan ayar afidu, tahowa da mutane za su daga Muzdalifa zuwa Mina. Waɗansu kuma suka ce a'a, summa afidu min haythu afada an-nas, ku taho ta inda mutane suke tahowa, ma'ana ku je Arfa ku tsaya ku yi ni sannan ku taho kamar yadda sauran mutane suke. Sai ya zanto lafazin afidu da Qurayshawa ake, domin hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga ummuna Aisha Allah ta kare da gare ta. Qurayshawa da su da masu bin aqida irin tasu, idan an zo aikin hajji a lokacin jahiliya ba sa zuwa Arafa su tsaya, domin Arafa ya fita daga cikin iyakoki na harami. Sai su ce ai mu ma'abuta harami ne, makwabta ɗakin Allah ne, ta yaya za mu fita kamar sauran gama garin mutane mu fice daga cikin hurumi mu je mu tsaya a Arfa wadda kharija hududul haram, a waje da iyakokin harami take mu tsaya, sai dai sauran gama garin mutane su je can, amma mu muna nan a Muzdalifa. Idan an yi tsawon Arfa sai a zo a same mu a kwana a Muzdalifa sannan sai a koma, amma ba za mu fita daga nan gurin. To shine sai Allah ce da su summa afidu, inji ummu da Aisha aya ta sauka ce da su summa afidu, to ku je ku taho min haisu afada nasu, daga inda sauran mutane suke tahowa, ma'ana lalle ku je ku tsayawan Arfa, domin wanda bai tsayawan Arfa ba da aikin haji. Wastaghfirullah, ku nemi gafaran Ubangiji dangane da abin da ya wuce a baya, ku daina tuno gargajiyar ku ta da inda kun tsaya a nan kafin zuwan musulunci, yanzu ai musulunci kuma ya riga ya zo, ku da sauran mutane da ne, me za ku ce ko Qurayshawa ba za ku fita daga cikin harami ba, ku ba za ku je ku tsayawan Arfa ba, sai ku tsaya a Muzdalifa, in an je an dawo a same ku a wajen. Ina fatan kun fahimta. To wannan hadisi cikin Sahih Bukhari ya nuna cewa wato kamar wannan abin da ake nufi da summa afidu shine wancan abin da ya faru. Idan mun ɗauki wannan a wannan matsayin sai ya zanto summa din da ke cikin ayar la tufidu tartib, ba tartibi take nuna ba, domin da tsayuwan Arfa da kwana a Muzdalifa wanne ake fara yi? Tsayuwar Arfa, sannan a zo a kwana a Muzdalifa. To amma aya a can gurin Ta riga ta yi magana tsayuwar Muzdalifa. Fa idza afattum min arfatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin. Sai ce thumma afidu min haythu afada an-nasu, ku je kuma ku tsaya a Arfa. Shi suka ce thumma anna la tufidu tartib, ba wai jeri take nunawa daki daki wannan ya fara faruwa sannan wannan ba, a'a labari take nunawa. Ko da wancan ya fara faruwa to an so a baka labarin wannan sannan a baka labarin wancan. Kila kwanan Muzdalifa tunda bai shiga cikin rukunan aikin haji ba a wurin jumhurin malamai, in har ya kasance an ƙyale shi a ƙarshe wajen ambato sai da aka ambaci Arfa aka ambace shi, sai wani ya bashi muhimmanci. Amma tun da har aka fara ambaton shi sannan aka ambaci Arfa, ya nuna lalle kwanan Muzdalifa din yana da muhimmanci. Ina fatan kuna fahimta. Shine summa afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Lalle Allah ta'ala shine ghafur mai jin kai, sannan kuma rahim wanda yake mai rahama, wato ghafurun mai gafara, sannan kuma rahim wanda yake mai jin kai Allah subhanahu wa ta'ala. Wato kwanan Muzdalifa a cikin aikin haji wajibi ne cikin wajiban aikin haji. Tilas mani ya ce sai ya kwana a Muzdalifa. Waɗanda aka wa rangwame cewa ba sai sun kwana ba su ne kamar tsofaffi da mata. Idan suka zo Muzdalifa ƙarfe 7 suka zo, 8 suka zo, za su tsaya har zuwa rabin dare, ƙarfe 12 ko zuwa ƙarfe 1, sai su tashi su tafi su je mu su ƙara su kwana. Dan da safe in rana ta fito sai su je su yi jifa kafin taron mutane ya zo, don kar a zo a tattake su tunda su masu rauni ne, mata da tsofaffi. Amma dukkan wani maji ƙarfi wajibi ne sai ya kwana a Muzdalifa. Kuskure ne abin da waɗansu alhaji suke, kawai mutum ya je Muzdalifa da an tsaya shi dare yayi, direbobin ku irin yan Masar da yan Pakistan sai Alhaji mu tafi mu tafi su jaka, su ba maniyata ba ne ba, ba ruwan sa aikin hajjin ka yayi ko bai daidai ba, su dai su tuka ka su kai ka, za a ba su albashin su bayan sun kammala aikin. To kaga bai kamata mutum ya biye wa waɗannan ba, lalle ne mutum ya tsaya ya kwana a Muzdalifa. Dan waɗansu malamai ma sun zurfafa da yawa irin su Ibn Hazm suna ganin ma kwana a Muzdalifa ɗin rukuni ne daga cikin arkanul hajji. Dan shi arkanul hajjin ya kai su sun kai biyar kenan. Wato ba kamar huɗu bai da malamai suka dakata cewa ihrami da sa'ayi da kuma tawafi da kuma tsayawan Arfa, shi sai kara wal mabit min Muzdalifa shi ma rukunin min arkanul hajji. To domin manzo Allah da ya je lalle ya kwana kuma ya ce a tsaya a kwana, bai rangwame ba sai ga wanda suke tsofaffi ko mata. Sannan sai waɗansu daga cikin waɗanda manzo Allah ya wa rangwame su ne makiyaya a wancan lokaci, wanda su ne suka koro dabbobi na hadaya. Akwai buƙatar da safe su je da wuri su baiwa dabbobin ruwan sha har kafin a zo a yanka su lokacin yanka yayi. Manzo Allah ya ce kuma ku tafi ku je ku kwana a Mina, ku kwana a Muzdalifa. To da haka idan kai ma wato kana cikin masu uzuri shikenan, tsoho ne shikenan, mace ce shikenan, a'a kai akwai mata tattare da kai, kai ne ka zanto jagoran mahaifiyarka ko matanka ko kannanka ko waɗansu danginka mata guda biyu, uku, huɗu, kai ne jagoran su. To a nan wurin kai ma shikenan sai ka bi su, duk da cewa kai maji ƙarfi ne, to amma ba za su tafi su kaɗai ba, sai da kai, sai ku je ku kwana a Mina. Idan an kwana a Mina ba a yin jifa sai rana ta fito. A ranar 10 ga wata ɗin nan kuskure ne yin jifa kafin rana ta fito. Duk wanda jifa rana ta fito jifa ta fito. Kaga waɗansu maniyata sai su tafi cikin daren ba wajen ƙarfe 1 za su je su yi jifa. Masu haƙuri za su tsaya a yi sallar asubahi kafin rana ta fito, je su yi. Duk kuskure ne, sai rana ta fito sannan a yi sallah, a yi jifa. Kamar yadda ranar 11 da 12 da 13 su kuma kuskure ne yin jifa kafin rana ta yi zawali. Ba a yin jifa sai rana ta yi zawali, sai ta bar tsakiya lokacin azhar yayi. A nan ma waɗansu sai ga sun je sun yi jifa da sassafe ƙarfe 8, ƙarfe 9, wai kafin taro yayi yawa sun je sun yi jifa sun tafi. Burin su su gama jifan, an karɓa ba karɓa ba wannan su bai shafe su ba. Abin takaici da bakin ciki waɗansu ma za ga malamai suke jan su a tafi da su. Idan mun taɓa ganin waɗansu sun taho muka ce me za ku je jifa, suka ce ga malamin garin mu shi sai a je a yi jifa. Aka muka Allah ko ba haka bai ce eh shi sai a je a yi. Muka ce malam ai baka da hujja. Ba ruwansa, ina ruwan shi da yana da hujja ba da hujja, tun da ya gina mutanen sa dole a tafi akan haka. Wannan kuskure ne. Jifa a ranar 11 da ranar 12 da ranar 13 ba shi halatta a yi ta kafin azhar, dole sai azhar ta yi. Idan azhar ta yi ne ya halatta a yi ta, daga nan har rana ta faɗi, har bayan isha'i ya halatta a yi. Waɗansu kuma sai su ɗauka da an yi magariba bai halatta kai jifa ba. Duk wannan kuskuren fahimta ne. Cikin sahabbai akwai wanda sai bayan an yi isha'i zai je yi jifa, ba kowa. Wato wani lokacin ilimi yana da daɗi, kaga wanda bai fahimta ba sai ya ga cewa so ake daidai da azhar ɗin nan, wani sai je kusa da wajen ya sallah azhar cikin rana ka gan shi ya haɗa gumi yana jira, da zarar an ce an yi azhar sai ya shiga cikin taro da layi da mutane, ai ta mutu a ture shi ya ture yana jifa sauransu.
Idan ka tsaya har aka yi sallar magariba ko aka yi sallar isha'i, wani lokaci har sai ka je kusa da abin kana jefawa kana bismillah, kana jefawa kana bismillah, ka gama ka yi addu'ar ka a ba wanda ya ture ka. Amma idan ka tashi gare cikin wannan taron, Turkawa su danne ka, yan Pakistan su ture ka, wane ne wane ne, ka san akwai wanda suke tafiya wajen su 100 gaba ɗaya, irin Turkawa masu bala'in ƙarfi. Sai mutum ya je sha wahala, kuma kai ba sunna ka dace ba, babu lada ka je ka sha wahala ka. Allah gane da mu, Allah fahimtar da mu. Inna Allah ghafurur rahim. Allah ce fa idza qadaytum manasikakum, idan kun riga kun kammala ayyukan ku na haji, manasik jam'i na mansak, al mansak kuma yana nufin kowace nau'i daga cikin ibadojin ayyukan aikin haji. Sai zanto tawafi mansak ne, sai zanto kwanan mina ma mansak ne, jifa ma mansak ne, yanka mansak ne, aski ma mansak ne. Fa idza qadaytum manasikakum, idan kun kammala ayyukan ku ko ibadojin ku na aikin haji, fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum, to ku ambaci Allah kamar yadda kuke ambatan mahaifanku da a lokacin jahiliya, aw ashadda zikra, bari ma ambatan da za ku yi wa Allah ya fi haka yawa sama da yadda kuke ambatan sunayen mahaifanku. Ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, kamar da Ibn Abi Hatim ya rawaito a cikin tafsirin sa da sanadi Hasan, ya ce mutanen jahiliya sun kasance idan sun zo wajen kwanan Muzdalifa ko wajen tsayawa a Arfa, yaqifuna fil mawasim, sukan tsaya ne, fa yaqulu ar-rajulu minhum, sai ka ji mutum daga cikin su a madadin ya ambaci Allah na cewa kana abi yut'imu wa yahmilu al-hamalat wa yahmilu ad-diyat, laysa lahum dhikrun ghayra fi'ali aba'i. Idan mutum ya tsaya a wajen ya ce ni ne dan gidan wane, babana ya kasance yana ciyar da mutane da yawa a lokacin jahiliya, yana kaza yana kaza yana kaza, to ya yi alfahari kenan. Shi ma can wani sai ta kule sai ya ji haushi, sai ya ce ni ne dan gidan wane, babana shine mai katuwar rumfa, mai katon akwashi. Wato idan ya faɗi mai katuwar rumfa yana nufin ana taruwa da yawa a gidansu. Mai kwatan akushi wato ba mutum katon akushi, wato mutane da yawa na ciki, yana ciyar da mutane da yawa. Ai babana gidan takobinsa dogo ne, ma'ana mutum ne dogo, dan ba da za a gidan takobi dogo a ba mutum gajere, ko ba haka ba? To duk suna yin wannan kinaya na wajen abin da suke. Ai gidan mu akwai yawan toka, ma'ana idan an ce akwai yawan toka akwai yawan dafa-dafan abinci, tunda ko za a dafa da yawa to za a ba masu ci da yawa kenan. Gidan da toka ta yi karanci to ba da kuwa kenan. To shine abin da suke a lokacin jahiliya. Alfahari idan an zo Muzdalifa ko an zo Mina ko kuma an zo wato ainihin wajen tsayuwar Arfa. Sai Allah ce ba haka za ku yi ba, ku rinka ambatan Allah kamar yadda kuke ambatan iyayenku, ko kuma ma sama da yadda kuke ambatan iyayenku. Shine fadhkurullaha ka zikrikum aba'akum aw ashadda zikra. Fa minan nasu, cikin mutane, man yaqulu, akwai wanda yake cewa rabbana atina fid dunya hasana, ya Ubangiji ka ba mu kyakkyawa a nan gidan duniya. Wa rabbana atina fid dunya, ya Ubangiji ka ba mu rabo a nan gidan duniya kadai, wato bukatun duniya yake ambata, baya ambatan bukatunsa na lahira. Allah ce irin wannan wa ma lahu fil akhirati min khalaq, a lahira baya da rabon komai. Wa minhum, daga cikin mutane, man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, akwai wanda zaka tana cewa ya Ubangiji a nan gidan duniya ka ba mu kyakkyawa, wa fil akhirati hasana, a lahira ma ka ba mu kyakkyawan abu. A nan gidan duniya ka ba mu lafiya, ka ba mu imani, ka ba mu zaman lafiya, duk da roki kyawawan al'amura da yake buƙata. A lahira kuma ka ba mu, ka sa mu cikin waɗanda za a yi wa gafara, ka tsayar da mu daga wuta, ka sa mu cikin aljanna. Kaga a lahira ma duk kyakkyawan al'amura kenan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, kuma ya Allah ka tsamar da mu daga azabar wuta. To kaga waɗannan irin su ne Allah madaukakin sarki ke so. Da haka sai ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Ulaika, irin waɗannan, lahum nasibun mimma kasabu, suna da rabo na abin da suka aiwatar na aiki. Wallahu sari'ul hisab, Allah ta'ala mai gaggawar hisabi ne. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya je da wani bawan Allah baya da lafiya, saboda rashin lafiya ya rame har ba a jin muryarsa sosai idan yana magana. Sai manzon Allah ce da shi hal kunta tad'u bi shay'in, a cikin rashin lafiyar nan taka kana addu'a, kana roƙon Allah ya baka wani abu, aw tas'aluhu iyyahu, ko akwai wani abin da kake roƙon Allah shi ya baka? Qala na'am, ya ce eh manzon Allah akwai addu'a da nake. Manzon Allah ce me kake cewa? Yace kuntu aqulu Allahumma ma kanat mu'aqibati bihi fil akhirah faj'alhu li fid dunya. Wai abin da yake cewa ya Ubangiji, duk abin da shi ne za ka yi mun mu'aqabati lahu fil akhirah, duk abin da shi za a yi mun hukuma a lahira, kawo mun shi a nan gidan duniya, dan a yi mun shi a nan gurin in huta. Duk.
Duk abin da aka tanada na fushi da azaba za a yi min alahira, ya Allah juya shi ya dawo nan duniya a yi min shi in huta. Shi a tunaninsa shine makwarar addu'ar da yake. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce da shi, subhanallahi la tutiquhu. Yace subhanallah, ai ba za ka iya ba. In dai har a lahira an kaddara kai dan wuta ne, aka gaggauto maka azabu na nan duniya a madadin wuta, to azaba nawa za a ninka maka? Ai ba za ka iya ba. Manzo Allah ce ba za ka iya ba. Afala qulta, ina ma ka ce Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ina ma haka zaka faɗa a madadin wancan din. Sai manzo Allah ya koya masa abin da yake shine yafi zama shiriya a gare shi. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wato kaga aya ta ce Allah ta ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan hadisi na Muslim ya ce Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan hadisin cikin Bukhari daga Anas ya ce Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ko wanda ka faɗa kai addu'a yayi. Aya ta tabbatar da wancan, hadisi ya tabbatar da waɗannan kuma guda biyu. An fahimta ko? Fada Allah lahu, manzon Allah sai wa wannan bawan Allah addu'a, fa shafahu, sai Allah ya warkar da shi. An gane ko? Wato abubuwa da ke nuna kasancewarsa annabin kenan, yayi addu'a nan take ga Ubangiji ta'ala ya karɓa. Allah ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Aya ta gaba.
واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Ubangiji ce wadkurullaha, ko ambaci Allah fi ayyamin ma'dudat, a cikin kwanaki da ake kira ma'dudat, suna ake kira ayyamut tashriqi, wato ranar 11 da ranar 12 da ranar 13 ga wata. Ko ka ce musu ayyamun ma'dudat, ko ka ce musu ayyamut tashriq. Akan ce musu ayyamut tashriqi saboda a wancan lokaci idan an je aikin hajji ranar sallah, wato 10 ga wata, an yanka dabbobi, ba su da deep freezer irin tamu ta yanzu da suke ajiye nama, sai su yayyanka naman su yi fale-fale da shi ta yadda baya da kauri, sai su shanya shi akan duwatsu ya bushe kamar a da irin wannan nama. Waɗansu kuma dai ko da ba su tafi garin su da shi ba, za su ajiye shi wato ta yadda bai lalace bai da su miskinai da aka ba za su ɗauki kwanaki suna amfani da shi ba tare da ya lalace ba. Kaga dabaran ajiyewa kenan. To tun wannan raba naman da ake ko shanya shi da ake shine tashrik din, saboda akan fito da shi rana dan saboda ya rana ta gasa shi ya bushe ba tare da ya lalace ba. Ina fata an fahimta. Wadkurullaha, ku ambaci Allah fi ayyamin ma'dudat, a cikin kwanaki waɗanda suke ma'dudat, wato kwanaki guda uku, 11 da 12 da 13 ga wata. Faman ta'ajjala fi yawmaini, wanda yayi gaggawa yayi jifa a ranaku guda biyu, 11 da 12, shikenan ya baro Mina ya dawo Makka ya zaman sa, fala isma alaihi, babu laifi a kansa. Wa man ta'akhkhara, wanda ko yayi jinkiri har ya kai ranar 13 ga wata, yayi jifa a ranar 13 ga wata, to shi ma fala isma alaihi, babu laifi a gare shi. Amma dukkan su guda biyun, da na farkon da na biyu, limanittaka, ga dai wanda ya takawa. Ma'ana ana son a tabbatar da takawa a cikin aikin haji, kamar yadda yake wattaquni ya ulil albab, kamar yadda yake wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Ma'ana dai ana buƙatan takawa a cikin aiki, shi yasa aka yi ta maimaita ta, wattaqullaha inna Allaha samiul hisab, wattaqullaha wattaqullaha, an maimaita ta cikin waɗannan ayoyi na aikin haji. Da akwai buƙatar mutum lalle ya tsaya kan abin da shari'a ta dora masa, ya lazanci tauhidi kar ya yi shirka, ya lazanci sunna kar ya bid'a, ya lazanci da'a kar ya sabo. Haka ake buƙata cikin aikin haji, shine tamamu taqwa din. A samu cikakken tauhidi da babu kura ko dattin shirka a tattare da shi, tabbatacciyar tsayuwa kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da mai aikin hajji zai yi ya tabbatar manzon Allah ne ya koyar. Kar ka je ka kama waɗansu ibadoji kana kai baka san waye koyar da kai su ba. Kana je ana sayar maka da waɗansu ƴan littattafai kana ɗauka kana karanta baka san menene abin da suka kunsa ba, kana karanta addu'ar da baka sani ba, ko irin mutawwifun ɗin nan su zo su yi layi da ku wajen su 20 suna Allahumma, kuma kana Allahumma kaza wa kaza kaza wa kaza, kana maimaita kai baka san me yake cewa ba, shi ma bai san me yake cewa ba. Yawancin su ma jahilai ne.
Ba abin da suka sani kawai da ya ganka ne shi fari ne sai ce Alhaji tawafi tawafi ko ziyara ziyara, shikenan kai kuma sai ka bi shi kai da inda ya kamata a ziyarta da inda bai kamata a ziyarta ba. Duk inda ya ga wani kogon dutse sai ya ce wai ka tsaya a wajen wai kai addu'a, sai ce addu'a du'a du'a. Ka san kuma tun da yake du'a ko baka jin larabci dai ka san me yake nufi, ya daga hannu ma'ana wai kai roƙo. Shi wannan yana yin wannan ne gwargwadon yadda ya wahalar da kai, gwargwadon yadda yake ganin abin da zai samu a wurinka. Da haka in ya ga sai ya kai bid'a 100 sannan zai samu riyal 100, to zai iya cikin ƙoƙari kai bidiyoyi 100 don ya samu riyal 100. Ba zai tsaya ya taƙaita akan ba abin da ya masa zafi aikin hajjin ka yayi ko bai ba. Da haka tun daga gida yadda ka kashe kuɗi za ka tafi aikin haji ko za ka kashe kuɗi ka tafi umara, ka tambaya kafin ka tafi. Dan Allah cikin mu wane ne wanda zai je aikin haji wanda zai nemi wani malamin suna ya ce a nan garin Maiduguri, ko in dan Kano ne ya ce a nan Kano, ko in dan Kaduna ne ya ce a nan Kaduna, ko in dan Zaria ne ya ce a nan Zaria, wane ne shahararren malamin sunna wanda lalle an san shi da bin diddigi duk abin da zai yi abin da manzon Allah ya yi? Sai akwai malam wani, akwai malam wani, akwai malam wani. Ya je same shi a gida ya ce ina son zan je aikin haji, yanzu ya rage saura wata 6, dan Allah ina son ka bani lokaci in za ka yi min alfarma in rinka zuwa wurinka a kowane mako, kwana 2 ne kwana 3 ne, dan ka koya min yadda za a aikin haji bisa ga sunna. Waye ke wannan? Waye zai je umara yi wannan? Kowa gani ke idan ya biya ya tafi kenan, zai je yayi, Allah ya karɓa ko kare karɓa bai dame shi ba. Sai mutum ya biya, sai ya biya wa matarsa, ya biya wa ƴaƴansa, ya biya wa jikokinsa. Akwai wanda matan alfahari ce ake an rufe gidan gaba ɗaya, ma'ana da Alhaji da hajiya ta ɗaya da hajiya ta biyu, in ma da ta duk dai sun tafi gaba ɗaya, an rufe gidan ba kowa a gidan, an tafi umara. Amma fa ba a iya ba aka tafi, ba a iya ba aka tafi. Sai ka je ka ga mutum ya ihrami tun daga lokacin da ya ihrami ya bar dantsansa a waje. Ya ce maka wannan, ka ga mutum kamar shago cikin dambe, dantsansa yana waje. Wa ya faɗa maka? Kawai ya ga waɗansu suna yi shi ma yayi, ya ɗauki wani darajar tarbi ya rataya a wuyansa, ba abin da ya masa zafi. To dan Allah mu ji tsoron Allah, mu sani cewa muna ibada ne don ta karɓu, ba wai kawai dan mun yi ibada a matsayin wani abin da za mu yi wa juna alfahari da shi ba. In za ka tafi umara sai ka nemi wani malamin sunna ya baka kwana 2, ya baka kwana 3, ka zauna ka bi diddigi a koyar da kai aikin umarar nan duka menene, ihrami da za ka ɗauka, dawafi, sai sa'ayi, sai aski, shikenan an gama umara. Cikin minti 30 sai mutum ya umara ya gama, in ba ya samu cunkoso da yawa ba na mutane. To wannan abin da zaka yi sai malami ya zo maka sharhin sa, ko ya ce zo yau mu yi dawafi, gobe ka zo mu yi sa'ayi, jibi ka zo menene kuma da an yi wannan an riga an gama umara ke. To sai ka kaje ka aikin ka bisa ga dacewa. To amma wani lokaci girman kai, wani lokaci ji da isa, wani lokaci jahilci, sai mutum ya je ibadar kuma bata karɓa ba. Dan Allah ba a masa tilas, dan dole sai ka koya kafin ka iya. Fasalu ahla zikri in kuntum, ku tambayi masu ilimi in ba ku sani ba. Sai ka ce ba zan tambaya ba, ka ki tambaya kawai ka je kai da ka. To kaga ai ba za ka yi wa Allah tilas kuma shi kuma sai ya karɓa ba. Da haka lalle muna nasiha ga ƴan uwan musulmi waɗanda Ubangiji ta Allah ke ba su dukiyoyi ko na zuwa aikin haji ko na zuwa umara, cewa abin da ya fi muhimmanci da ya kamata su fahimta shine lalle in za a je a je a bi dukiya ta halal. Sharaɗin karɓan aikin hajjin a yi shi dukiya ta halal. Abu na biyu, lalle kafin a tafi a samu wani masani a yi garkuwa da shi ya koya wa mutum yadda zai wannan aiki. Lalle mutum ya nemi wani karatu da wani malami ya aka yi bayanin aikin hajji ya saurara, in ma bai fahimta ba ya ƙara saurara, ya tambayi waɗansu, lalle ya ma rubuta waɗansu ababai don ya tafi da su bisa ga ilimi. Lalle idan zai tafiya ya nemi abokin tafiya na gari. Yana daga cikin abu mai mahimmanci in za mu yi tafiya ba ma lura da shi, wanda auren magabata ba ƙaramin aiki ba ne ba. Idan mutum zai tafiya daga nan zuwa Zaria, daga nan zuwa Kaduna, daga nan zuwa Abuja, ballantana daga nan zuwa Makka, sai ya ga a group din suwa ya kamata ya tafi. Ya ga akwai wani malami na sunna, a ba malamin sunna, amma akwai wani mai lazantar makarantar sunna ko yaushe yana duk inda aka yi wani karatu yana wajen. In ma baka samu malami yana cikin group ɗinku ba, ka samu wani mai yawan halartar karatu yana ciki, wani wanda ya yi yaki da jahilci, lalle ya san abin da yake wajen ibada, ko ba malami ba ne ya kore wa kansa jahilci, to sai kasance ka shiga duk yadda za a yi jirgin ku ɗaya lokacin da za ku tashi har ku je ku dawo. Kar ka damu wajen tafiya ku tafi tare, dan da wani abu ya daure maka sai ka tambaye, wani abu ya daure maka sai ka tambaye, sai ka yi aikin hajjin ka an natse. Amma idan ka je ka samu yan sharholiya irin naka, kun sanya tawafi labbaikan ba ku iya ba, ko kun iya labbaikan amma kuna surutu kun ƙi labbaikan. Kaga duk waɗannan kurakurai ne wanda muke samun kanmu a ciki. Ibada ce fa ba wasa ba ne, ba wai yawon shaƙatawa mutum ya tafi ba. Ya kamata takawa ɗin nan da Allah ya jaddada a cikin aikin hajji mu kiyaye ta. Wa Man ta'akhkhara fala isma alayhi liman ittaqa. Wattaqullaha, ku tsoraci Allah. Kun ga takawa sun mai sauƙi ce. Wa alamu annakum ilayhi tusharun. Ku sani cewa ya zuwa gare shi za a tara ku a ranar tashin kiyama. Allah da yake faman ta'ajjala fi yawmaini, wato 11, 12 kenan. Wa man ta'akhkhara, wanda ya jinkiri har ya kai rana ta 13 kenan. Jifa ta farko ta ranar sallah da ake a Mina, Jamratul Aqaba kadai ake jifa. Wuraren jifa ɗin nan guda uku, lokacin da ka taho daga Muzdalifa ka zo Mina, ba ruwanka da na farko, ba ruwanka da na biyu, sai na uku wanda daga shi zaka kama hanyar tafiya Maka, shi zaka jefa da duwatsu guda bakwai. Amma jifa ta ranar 11 da 12 da 13 ga wanda zai jinkiri kai 13, duka waɗannan ababen jifan guda uku za a jefa. Ma'ana na farko dutse bakwai, na biyu dutse bakwai, na ƙarshen shi ma dutse bakwai. Wato kullum dutse 20 da nawa kenan? 21. Wannan shine abin da za ka yi. Idan ka jefi na farko da duwatsu guda bakwai, sai ka fuskanci alƙibla ka yi addu'a. Wuri ne na addu'a, wuri ne da ake sa ran an samu musulmi addu'a a wajen. Idan ka jefi na biyu da duwatsu guda bakwai, sai ka tsaya ka sake fuskantar alƙibla ka yi addu'a, ka yi addu'a. Idan ka jefi na uku, ba ruwanka da addu'a, sai ka tafiyar ka. Haka za ka yi ranar 11, haka za ka yi ranar 12. Idan daga ranar 12 kana shirin za ka tafi a ranar, to ka yi iyakacin ƙoƙarin ka tabbatar ka fita daga Mina kafin rana ta faɗi. Idan ka bari har rana ta faɗi kana Mina, to dole sai ka tsaya ka yi jifa 13 ga wata. In ko ka fice daga Mina kafin rana ta faɗi, shi wannan shine ka'idar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bayar. Dan haka wannan shine tsarin yadda ake jifa, kuma a cikin ladabi, kuma dutsen da ake jifa da shi kanana ne, ba a san a ɗauki manya manya. Abdullahi dan Abbas ce manzon Allah ya umarce ni in ɗauko masa duwatsu zai jifa. Yace sai na ɗauko masa duwatsu mislu hazal khazfi, kamar duwatsu waɗanda ake wasa da su, wanda yara za su tsora abin nan dutse akan babban ɗan yatsa su balla shi haka su jefa. Kaga wannan ƙaramin dutse ne wanda bai fi kan ɗan yatsan ka ba, ba ma babban ɗan yatsa ba, kila ɗan yatsa manuniya, kamar kan wannan dutsen sai ake jifa da shi. Da manzon Allah ya gani sai ce madalla bi amsali haula'i farmu wa iyyakum wal ghuluw fi din fa innama ahlaka man kana qablakum al ghuluw fi din. Yace da irin wannan za ku jifa, kar ku kara, ku kiyaye zurfafawa cikin harkar addini, domin abin da ya halakar da waɗanda suke kafin ku zurfafawa cikin harkar addini. To sai ka je ka samu waɗansu sun ɗauki dutse manya manya, wai tun da dai shaidan za a jefa bari ya more sosai, sai ɗauki babban dutse, wani ma ya ɗauki silifar da jefa, wani ma ya ɗauki tsumma, wani kuma ya tara duwatsu ɗin da yawa ya watsa. Wani bayan ya gama guda bakwai duk sai ya ga bai huce ba, duwatsun da mutane suka jifa sai ta turo ta turo sai ya watsa, la'anatullahi alayka ya shaytan, yana jefawa da ƙarfi, Allah sai ne ma ya shaytan, yana jefa. Ya zama wasa cikin addini kenan. Allah ce wala tattakhidhu ayatullahi huzwa. Kaga wani na shewa yana dariya ya more ya jefi shaytan. Waɗansu sai su taho har suna yi wa juna wai irin gatse ɗin nan, a ina ka same shi? A kan same shi. Yau sai ka gan shi ballantana ka samu kanshi. Ya zama wasa cikin addini. Wallahi duk bai halatta ba. Ya kamata duk lokacin da za mu je aikin haji ko umara mu je cikin ladabi, kar mu biye wa abin da waɗansu jahilai suke yi. Ko da mun ga fararen fata ne, jahilan da ke cikin su sun fi namu yawa. Dan yadda ake karatun addini a ƙasashen mu ba a yin karatun addini a ƙasashen su. Don haka sun fi mu jahilai da yawa, marasa waɗanda ba su san komai ba game da addini. Amma da mun gansu da fari sai su yi mana kwarjini, sai mu ɗauka cewa sun san abin da suke. Yanzu ya zaka da ƙasar Taki wanda an kafa daular musulunci shekaru mai yawa, amma Kamal Ataturk ya zo ya rushe gaba ɗaya musuluncin, aka rushe shi, hatta kiran sallah ma aka rinka yi da yaren Turkanci. Ba a yadda baka ce Allahu akbar Allahu akbar, sai dai ka fassara shi da yaren. Kamar yanzu kawai Bahaushe ya zo ya ce Allah mai girma, Allah mai girma, Allah mai girma, a madadin Allahu akbar Allahu akbar. Haka Kamal Mustafa Kamal Ataturk ya zo ya sa aka yi fa, wanda kiran sallah ma an mai da shi yaren Turkanci. Ya za ka yi da irin su Tunusiya wanda malami bai isa fito karantar da addini ba? Aure biyu ma idan ka yi jarima ce, ka ce dokar kasa, sai an ɗaure ka. Wai aure biyu, wai fa duk waɗannan ƙasashen Laraba ne, kuma duk ana lissafa su cikin ƙasashen musulmi. Mace ko ta sa hijabi a jami'a ta gwamnati ko wata makaranta ta gwamnati, ai jarima ce, ta ke ta dokar kasa, ta ke ta hurumin kasa. To ga irin mutanen da suke a wancan tsarin ka karanta su da mu. Akwai ƙasashen Laraba da Amerika ta musguna musu, hatta a littafi na koyon larabci irin ka game da wannan, a ce ga Zaidu ya haɗu da Khalid, Zaidu ya ce assalamu alaikum, Khalid ya ce wa alaikum assalam, sai da aka goge a cikin syllabus.
Aka ce domin idan kuka yi haka, ai ba ku girmama filin sun waɗanda suke kiristocin ƙasar ku ba, tsiraru wanda ba su wuce kashe 5% ba. Wai sai dai a ce kai falhal, wato how are you, yaya kake, a yaya nake ba, assalamu alaikum wa alaikum assalam, dan wannan akwai burbushin musulunci. To mutanen da asalama sun su an soke wannan, ya zaka da su? Ina fatan kuna fahimta da kyau. Da kar ka je ga wani fari ya maka kwarjini in dai ba wai ka kyankyasa shi ne ka ji shi ya san addini ba. In ka kyankyasa haka ka ji akwai addini, to akwai ilimi akwai, amma kawai fari haka nan kawai gau babu addini, mai amfanin sa ba ilimi, ya zama farin gauta kenan, ko ba haka ba, ko jan gauta kenan, jagau babu addini babu ilimi, to me amfanin sa, me kuma zai ma alfahari da shi? Allah gane da mu. Wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tusharun. Talatin.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Ubangiji ce wa minan nas, daga cikin mutane, man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, akwai wanda zancensa zai kayatar da kai ya burge ka a rayuwa ta duniya. In dai mutum da mutum ne suke zance, zaka ji maganar sa ta baka sha'awa. Wa yushidu Allah ala ma fi qalbi, zai rinka shaidar da Allah kan abin da ke cikin zuciyarsa. Yace da kai wallahi abin da kaji harshe na ya faɗa shine abin da zuciyata ta kudurce, daidai wa daida ne tsakanin abin da bakina ke faɗa da abin da ke cikin zuciyata. Allah ce wa huwa aladul khisam, alhali kuwa mai tsananin adawa ne shi a gare ka. Wa idza tawalla, idan da zai juya baya, sa'a fil ardi, zai yi ta himma da kwazo a cikin ƙasa, li yufsida fiha, dan yayi fasadi, wa yuhlikal harsa wan nasl, ya lalata alharsa amfanin gona, wan nasl da kuma dabbobi na mutane na musulmai, idan ya wuce ta wajen dan kyashi da yake wa musulmai. Wallahu la yuhibbul fasad, Ubangiji ta'ala kuwa baya son fasadi. Wa idza qila lahu, idan an ce da shi wannan mutum, ittaqillah, ji tsoron Allah mana, ka daina abin da kake yi na a baki raurau amma a wajen aiki ba ka da, kuma ka zama shirme, ko kuma a baki raurau kana faɗin imani a baki amma zuciyarka ta kudurce kafirci, ka zama cikin munafukai. Ittaqillah, ka tsoraci Allah, ka daina wannan mana. Akhadhathu al-izzatu bil ismi, sai kawai izza ta kama shi. Abin da ake nufi da izza, ji da kai, ji da isa. Yanzu ne za a yi wa wa'azi, yanzu ne za a ce in daina kaza. Saboda izza din ita, wato abin da ake nufi da izza, mutum ya rinka jin cewa ba wanda ya isa ya sa shi ko ba wanda ya isa ya hana shi. To wannan ya zama akhadhathu al-izzatu bil ismi, saboda sako. Fa hasbuhu jahannam, wannan mutum makomarsa ita ce wata jahannama, ta ishe shi ita ce jahannama makomarsa. Wala bi'sal mihad, sir da wurin kwana ko wurin shimfiɗa in ya zanto shine wutar jahannama. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare ta a gare shi. Ibn Jarir Tabari ya ruwaito cikin littafin sa, haka Ibn Abi Hatim. Ina yawan ambata mana waɗannan littattafai dan musaba jin su, dan taska ce ta tafsiri na salaf. Wato tafsirin Ibn Jarir Tabari, Jami'ul Bayan an Ta'wil Ayatul Qur'an, da tafsiri na Ibn Abi Hatim, wato ba karamar taska bace wajen abin da ake kira at-tafsir bil ma'thur, wato fassara aya da hadisai, ko fassara aya ta Alqur'ani da maganganun sahabbai, ko fassara ta da maganganun tabi'ai, ta yadda mai tafsiri baya dogaro akan san zuciyarsa ko ganinsa ko tsammaninsa ko zatonsa. A'a, mai sahabi wane ya ce, mai sahabi wane ya ce, mai tabi'i wane ya ce, mai tabi'i wane ya ce. Wato makarantar sahabbai da makarantar tabi'ai ita ce mahangarsa wajen tafsiri. To shi yasa waɗannan littattafai ba su muhimmanci, yana da kyau. Da ka kawo aya sai ka ce sahabi wane ya ce, kamar da yake cikin littafi kaza, sahabi wane kowa ya san abin girmamawa ne a wurin kowa, ai cikin littafi kaza, ma'ana a je a leƙa gani haka ne ko ba haka ba ne ba. Ibn Abbas, Allah ya kare da gare shi, an ruwaito daga gare shi A cikin littafin Jami'ul Bayan na Ibn Jarir Tabari da kuma littafin Ibn Abi Hatim na tafsiri ɗinsa, ya ce wannan aya ta sauka ne yayin da aka kashe wani adadi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wani wuri da ake kira Ar-Rabi' tsakanin Makka da Madina. Manzon Allah ya aike su, sai waɗansu yan daba, waɗansu irin yan farauta daga cikin kafirai suka kama su a karkashe. Sai munafukai suke cewa kaga waɗannan su ba su tsaya gida sun taimaka masa ba, su ba su je sun isar da saƙon shi ba, sun je sun mutu a banza. Haka suka rinka faɗa a junansu. Amma in sun zo wajen manzon Allah sai daɗin magana, ai muna tare da kai akan addinin ka, nashhadu innaka la rasulullah, wallahi kai manzon Allah, wallahi kai kaza ne, kai kaza ne. Sai Allah ya saukar da wannan aya dan yi musu fallasa cewa lallai daga cikin mutane akwai wanda zancen shi zai burge ka a rayuwa ta duniya, har ma zai rinka rantsuwa da Allah, yushidu Allah ala ma fi qalbihi, amma a zuciya huwa ala nifaq. Inda za su samu dama, wa idza tawalla, inda zai juya baya, sa'a fil ard. Lafazin sa'a yana zuwa da ma'anoni daban-daban a cikin larabci. Yana zuwa da ma'anan almasyu, tafiya. An gane ku? Ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah. Yana zuwa da ma'anar tafiya kenan, as-sa'yu kenan. Sannan yana zuwa da ma'anar aiki din karan kansa, inna sa'yakum la shatta wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Sannan sa'a yana zuwa da ma'anar zabura domin aikata mugunyar aiki. Thumma adbara yas'a fa hashara fanada fa qala ana rabbukum al-a'la wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Sannan sa'a yana zuwa da ma'anar kwazo kadai kawai, mutum mai kwazo yayi kwazo a cikin al'amuransa. Wai mu da kai suke cewa falau annama as'a li majdin mu'assalin kafani ولم أطلب قليل من المال ولكنما أسعى لمجد مؤصل وقد يدرك المجد المؤصل أمثالي. Wato as'a ma'ana ina kwazo da himma don saboda abu kaza da abu kaza da abu kaza kamar yadda ya lissafa. Da haka sa'a fil ard, sai mutum ya zabura a cikin kasa don yayi barna, yufsu da fiha, don yayi fasadi, wa yuhlikal harsa wan nasl, don ya lalata amfanin gona, ya lalata kuma wato annasl, wato dabbobi. Haka Abdullahi dan Abbas ya fassara, kamar da Ibn Abi Hatim din ya rawaito cikin littafin sa na tafsiri. Wani daga cikin malamai na tabi'ai ya fassara liyufsu da fiha wa yuhlikal harsa wan nasl, wato ba wai zuwa yake ya kona amfanin gonan mutane ba ko ya kashe dabbobinsu ba, a'a, abin da yake shi ne wato sai ya je aikin sabo, a sanadiyar aikin saban sai a kame ruwa daga sama, sai a ɗauke albarkatun ƙasa. A sakamakon haka kaga amfanin gona zai karanci, sannan dabbobi za su mutu idan babu ciyawa dan an yi fari. Shine ma'anan sa'atul ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izzatu, kamar yadda nace al-izzatu al-i'tidadu bin nafs, mutum ya rinka ji da isa shine al-izza. To ji da isa wato iri biyu ne. Ji da isa wanda yake abun yabo, idan mutum ya kasance yana ji da isa ne dan abin da yake kai na imani, ji da cewa lallai imanin da yake kai shi ne abin da ya kamata a yi riko da shi sama da kafircin da kafirai suke kai, sama da dukkan wata fantararriyar aƙida da mutane suke kai. Ayyukan da'a da yake kai shi ne abin alfahari da ya kamata mutum ya rinka ji da isa da shi sama da ayyukan sako da masu aikin sako suke ji da su. Da haka Allah ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin man kana yuridu al-izza falillahi al-izzatu jami'a. Da haka nan izza ce wadda take mahmuda, amma izza kuma wadda take mazmuma ba a ƙyale ta ita kadai, sai kaji an ce wato akhazathu al-izzatu bil ismi, al-fa'u inna lil musahaba, izzatuhu musahabatun ko mashubatun bil ismi, wato izza ɗinsa da ji da isa a wurin da bai dace a yi izza ɗin ko ji da isa ba. Shine sai a faɗa masa gaskiya sai ce shi ba zai ji ba, amma shi yana son ya faɗa mutane kuma su ji. Kamar yadda wani yake cewa wa nunkiru in shi'ina alan nasu qawluhum wala yunkiruna alqawla hina naqulu. In mutane sun faɗi zance muka ga dama mai musu musu, mu kuma in mun faɗa ba su isa su yi musu ba. Kaga ai izza din kenan. Akhadhathu al-izzatu bil ismi fa hasbuhu jahannam wa labi'sal mihad.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله.
Amma cikin mutane man yashri nafsahu, akwai wanda yake sayar da kansa ibtigha'a mardatillah, dan neman yardan Allah. Wato ya yarda yayi hasarar ransa wajen yaɗa kalmar Allah ta'ala, wajen isar da tafarkin manzon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wajen wayar da kan mutane. Duk abin da gaskiya za ta jawo masa ya yarda, ta jawo masa ɗauri, ta jawo masa kisa, in dai gaskiya ce, in dai shiriyar manzon Allah zai yada tsakanin jama'a, ya yarda da wannan. Shine yashri nafsahu ibtiga mardatillah, dan neman yardan Ubangiji, ibtiga mardatillah, dan neman yardan Ubangiji. Wallahu ra'ufun bil ibad, lalle Ubangiji ta'ala ra'ufun, mai tausayi ne, bil ibadi, dangane da bayi. Waɗansu malamai suka ce Allamu a nan lil istigra, mai tausayi ne ga bayi gaba ɗayan su, bayi kafirai da bayi mummunai. To sai dai bayi kafirai sun amfana da tausayin Allah ne kadai a nan gidan duniya, ta yadda ya rinka saukar da ruwan sama, gonakin su na jika, ya fito musu da tsirrai su samu abin da za su ɓangare ne na tausayin sa, inda ya ga dama da sai ya riƙe ruwan sama. Wannan ya shafi mummunai, ya shafi kafirai, amma a lahira sai mummunai kadai, banda kafirai. Waɗansu suka ce al-ibad a nan gurin al-ahadiyya ce, lam alif wal lam al-ahadiyya, ma'ana bayin nan sanannu su ne bayi mummunai. Ubangiji ta'ala mai jin kai ne a gare su, ana nufin a lahira kenan. Sallatin.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, udkhulu fi salmi kaffa. A wata kira'a udkhulu fi silmi kaffa. Idan an ce as-salmi da yawa sinin fataha ko as-silmi da ya mata kasara, don ma'anar su ɗaya, yana nufin as-sulhu, wato yin sulhu kenan, ko al-muwada'a, wato neman zaman lafiya, ko as-salamatu, waraka. Haka ma'anonin su suke kewa su komo, sawa'un mun ce as-silmu ko mun ce as-salmu ko ma mun ce as-salamu. Wala taqulu liman alqa ilaykum as-salama a wata qira'a. A wata qira'a kan an ce as-salama lasta mu'minan. Ma'ana ko mun ɗauke shi da kowace ma'ana, ko dai mu ce sulhu ake nufi, ko mu ce abin da ake nufi da shi zama lafiya, ko mu ce abin da ake nufi da shi waraka. To shi sa da yawa a nan gurin malamai suka fassara shi da waraka. In kuma an fassara shi da waraka, sai kuma a fassara shi da musulunci, domin musulunci ne zai zanto waraka ga bawa, waraka daga azabar Allah, waraka daga fushin Ubangiji, waraka daga kaifin takobin mummune idan an zo yaki ba za a yake shi ba, waraka ta yadda ba za a ƙwace dukiyarsa ba a matsayin ganima. Udkhulu fi silmi kaffa, ku shiga cikin waraka gaba ɗaya, ko ka ce ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya. Shi yasa za ku ji da yawa daga cikin masu fassara sai su ce ku shiga musulunci. Wannan min babu tafsir bil lazimi, tafsirul kalimati bil lazimi, wato fassara kalma da lazimin ma'anarta ba da hakikanin ma'anarta ba, domin in hakikanin ma'anarta ne yana nufin zama lafiya. To ko zama lafiya tabbatacce baya tabbata sai ga wanda ya furta kalmar shahada. Ku shiga cikin aminci, ku shiga cikin zama lafiya, ma'ana ku shiga cikin addinin musulunci kafatan gaba ɗaya, kwanku da kwarkwatar ku, kar wanda ya saura a wajen musulunci. Maganganunku da kudurinku na zuci da ayyukanku na gabbai, kar ku bar ɗaya akan al'ada, kar ku bar ɗaya akan bid'a, kar ku bar ɗaya akan sabo. Duka kudurin zuci da za ku kulle, magana ta baka da za ku furta, aiki na gabbai da za ku aikata, duk ya kasance sun dace ne da yadda musulunci ya karanta. Shine ma'anar udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku ce za ku bi hanyoyin shaytan, waswasi irin na shaytan, waɗansu hanyoyi waɗanda ba manzon Allah ya zo da su ba. Innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi shaytan a gare ku aduwwun makiyi ne, mubinin kuma mabayyani. Fa in zalal, in ku kuka zame daga kan hanya, min ba'd ma ja'atkumul bayyinat, bayan hujjoji da dalilai sun zo muku, fa alamu, to ku sani cewa anna Allah azizun Hakim, lalle Allah ta'ala aziz ne, wato mai ji da izza ne, Hakim ne, sannan ko mai hikima ne. Aziz wanda ba abin da yake gagararsa, Hakim wanda ke sanya kowane abu inda ya dace. Wato babu abu mafi tsari sama da haɗa sunaye waɗanda suka dace da juna a wuri ɗaya. Domin idan aka ce aziz ana nufin wanda ba abin da ke gagararsa, la yu'jizuhu Shay'un fil ardi wala fis sama. Idan an ce Hakim, allazi yad'u al-ashiya'a fi mahalliha al-munasibati laha, wanda yake sanya kowane abu a inda ya dace. Idan ka hada su guda biyu kuma sai su haifar maka da ma'ana ta uku. Bayan aziz ya baka ma'anar izza, Hakim ya baka ma'anar hikima, su uku ai su biyun sai su haifar da ma'ana ta uku. Izzatuhu la taktabi jawran wa hikmatuhu la taktabi da'afan wa khawara. Domin cikin mutane akwai wanda yake izza, saboda ji da izza sai ya zalunci. To sai aka ce Hakim, sai Allah izzarsa babu zalunci. A cikin mutane akwai wanda yake hikima da dabara, ba wai dan kawai yana da izza ba, a'a, dan sai yayi hikima ne zai kuɓuta daga sharrin mai sharri, in bai yi hikima ba zai iya fita ba. To sai aka ce aziz. Ina jin ba ku fahimta ba. Ma'ana izzar Ubangiji babu zalunci, hikimar sa babu ragwanci. Amma izzar mutane kuwa, duk mai izza ne baya yin zalunci a cikin izzarsa. Galibi masu izza daga cikin mutane ne suke zalunci. Duk mai hikima daga cikin mutane, izza ce ta sa yi hikima ko ragwanci? Ragwanci ta sa yi dabara don ya sulale ya fice ba a gan shi ba. To Ubangiji ta'ala izzatuhu maqrunatun bil hikma wa hikmatuhu maqrunatun bil izza. Shine ma'anan fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkum al bayyinatu fa'lamu anna Allaha azizun Hakim. Wani balaraban kauye bai karanta Qur'ani ba, baya da ilimi, ya ji wani na karanta wannan aya: ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kaffa wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkum al-bayyinatu, sai ce fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Yace kai, fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim, ya ce kai, wannan bai dace a ce zancen Allah ne ba. Tare da cewa ghafur suna ne na Allah, rahim suna ne na Allah. Yace ka dai duba Qur'anin nan naka, wannan dai bai dace a ce maganar Allah ce ba. Sai mutumin ya duba, oh, fa in zalaltum min ba'd ma ja'atkumul bayyinatu fa'lamu anna Allaha azizun Hakim. Yace yawwa, wannan shine dace. Yace domin tsoratarwa da firgici yake bayarwa, da ya ce idan kuka kauce bayan shari'a ta zo muku, ku sani Allah mai gafara ne mai jin kai. Tallata muku ku kauce ba. Duk wanda ya faɗi haka ya so a yi masa da'a ko ya so a saba masa? Ya so a saba masa kenan. Allah ko baya so a saba masa. Amma idan kuka kauce bayan shari'a ta zo muku, fa'alamu an ku sani Allah aziz ne, wato mai izza ne, Hakim ne ko mai hikima ne. Wannan ya so a saba masa ko ya so a yi masa da'a? Ya so a yi masa da'a kenan. Ma'ana kowace kalma ta dace, duk da cewa gafurur rahim sunan Allah ne, amma azizun Hakim shi ma sunan Allah ne. Amma in ka ɗauki gafurur rahim ka kai inda bai dace ba sai ya zanto ba su yi maci da sauran kalmomin ba. Idan ka ɗauki azizun Hakim ka kai inda bai dace ba sai ya zanto babu sabawa da juna, ba sabo da juna tsakanin shi da sauran kalmomin da ke wajen. Shine fa'alamu anna Allah azizun Hakim. Sai mu dakata ana abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Muna ƙara jan hankalin gudu dan Allah su ji tsoron Allah su rinka tafiya a hankali. Haka waɗanda suke tafiya su je wurin da 'yan sanda ke ba da hannu, dan Allah muna haɗa su da Allah su ji tsoron Allah su rinka tsayawa su tafi kan tsari, kada su wuce sai an ba su hannu. Allah kai mu gida lafiya. Wassalamu alaikum.